Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Inuwar Rufaida, kashi na 110. Wani ajiyar zuciya ya sauke sannan ya juyo ya shiga bawa Mufrad haƙuri. Mufrad amma ba jin daɗin haƙurin yake ba, sabida ya san a tsakaninsu da Imad fa ba ta ƙare ba. Lokaci na farko da ya ajiye wani abu na daban a ran shi kenan wanda bai son a ce kowa ma ya sani. Cikin lokaci kaɗan suka shirya kansu, har Mufrad ya furta masa cewa in Kiyan ya yarda ya dawo shi ma zai bi su su je can ya rama wasan shi. Ba ƙaramin daɗi zuciyar Imad ya yi ba, sai dai abokanan shi da suke ta kiransa a waya ne suka so su katse musu wannan yanayin. Yau za su tafi, don haka ya tashi da sauri ya ce Mufrad zai je ya gansu. Haka fi Mufrad ya kira shi cikin faɗan su na wasa ya ce ai ajiye shi a gefe ya yi don bai zo dawo ba zai dawo da wuri ba, ya gayyato abokanansa na asali suka yi shagalinsu, shi yasa ya ajiye shi a gefe. Yau da wasa da dariya suka rabu, ya ce masa ya jira shi ya kai su airport, in ya dawo sai ya raka shi ba wa Hajiya Mama haƙuri. Mufrad bai masa musu ba, ya raka shi bakin ƙofa sannan ya yi waje. A gurguje ya ja motarsa ya wuce hotel, yana jin zuciyarsa tana ɗan yi mai sanyi. Sai ya ji kuma a duniyarsa kamar babu wani wanda yake mutuwar ƙauna a ransa kamar Mufrad ɗin shi. Tun ficewarsa Mufrad yake kwance cikin wani yanayin tunani mai wuyar fassarawa. In ya tuna abubuwan da ya faru yanzu sai ya ji wani tuƙuƙin nauyi a cikin ransa. Ajiyan zuciya kawai ya rinƙa saukewa yana huci mai ruɗarwa. Gwara ma kawai ya bar damuwoyinsa ya bar shi a waje haka kawai. A ran shi ya bari cewa ai akwai Allah kuma baya cire tsammanin shi zai yi abin da ya ga ya fi musu daidai. Wajen ƙarfe 7 na safe ya miƙe daga kwancen da yake, ya tuɓe kayan jikin shi, ya ɗauko wani blue towel ya ɗaura a ƙugun shi sannan ya shiga cikin gidan wanka. Brush ya soma yi a bakin sink sannan ya cika ruwa a bath ya shiga cikin kumfa mai ɗumi da kuma ƙanshin sabulan wanka masu ɗaukar yanayi da fatar jikinsa. Kusan minti 10 ya sannan ya tsantsane kumfar tare da saka ma kanshi shawa. Yanayin ruwan yake zubo mishi a jiki ya saka shi lumshe idonsa jin sauƙin wasu abubuwan da ke cunkushe masa zuciya. A cikin dukkan matsalolinsa yake yin magana da Imad ɗin yanzu, sai yake jin ƙirjinsa yanzu ya ragu, wai shi ne yanzu har ya fara jin sha'awar cin abinci. Ƙara gudun ruwan shawar ya a kan shi sannan ya jingina bayansa da bango yana jiran ruwan ya gama wanke masa duk wani kumfar da ke jikinsa ya samu ya fito. A ɓangaren Rufaida kuwa ƙarfe 7 saura kwata mai mashin ya sauke ta a ƙofar gidansu. Jakarta ta buɗe cikin sauri ta miƙa mai ₦500, bata ma jira karɓar canji ba ta doshi hanyar bakin gate ɗinsu a mamakance. Don gani ta an wangale bakin gate ɗin an bar shi a buɗe, ga kuma takalmin Addar Suwan ƙafa ɗaya a waje kamar wata ta fitar tashin hankali. Wani matsanancin fargaba ne ta ji ya bijiro mata, ƙirjinta na dukan uku-uku, haka ta ƙaraso ciki da sauri kamar za ta ci da bakinta ta shiga cikin gidan tare da yin sallama, amma sai shiru bata ji an amsa ta ba. Ƙara daskarewa ta da bugun zuciya musamman da ta ga yanayin ƙofar falonsu yake shi ma a buɗe an bar shi a wangale. Take jikinta ya hau ɓari, tahowa take yi bakin falon a hankali jin yadda ƙirjinta yake ƙara ƙaruwa a hankali. Tana ɗaga labulen sai kuma ta ji wani garas, kanta da ƙirjinta sun wani buge a tare. Ganin Yakumba ta yi a zaune cikin wani mummunan yanayin da ya so ya karya mata zuciya. Cikin tsananin yanayin damuwa ta kife kanta, sai da Rufaida ta iso gabanta ta dafa ta bata sani ba.
A ɗan firgice ta juyo. Ganin Rufaida ya sa ta ƙoƙarin miƙewa tsaye da jikin tsufa. Hankali a tashe Rufaida ta ce, "Yakumba, lafiya kuwa? Me ya faru, ina addana?" Jiki a matuƙar mace Yakumba ta riƙo hannunta tana kuka ta ce, "Rufaida, yau na ga tashin hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kai duniya, wayyo Allah na." Hakan da ta sai ya ƙara rikita Rufaida. Numfashinta kamar zai bar jikinta don tsabar fargaba ta ce, "Yakumba, me ya faru?" Cikin kuka Yakumba ta fara labarta mata wasu mutane suka shigo gidansu da 'yan sanda. Ta ce labari ne ya zo mana da sassafe akan babbar dadarku Murja. Wai Murja tana can asibiti an ba ta gado a emergency. Rufaida ce mana aka yi mijinta ne ya kulle ta a ɗaki ya banka mata wuta saboda tsabar jaraba da zalunci da kishi irin na jahilci. Mu dai wanda suka yi shaidar faruwar abin sun ce wai dan ya ganta ne tana gaisawa da mijin maƙwabciyarsu shi ne ya kama ta da duka har ya je mata wannan abin. Da ƙyar maƙwabta suka cece ta a cikin wutar. Yanzu haka an ce tana can ta soye, wuta ya ma jikinta kaca-kaca. To shi ne fa kika ga Suwan ta wuce asibitin cikin gaggawa domin ta je ta duba ta. Alhamdulillah tun da kin dawo, yanzu ki je ki bi su asibitin, ni kuma na wuce in ɗauko Hadiza. Kin san kuwa babbar shari'a za ta yi tunda hukuma sun cafke mijin Murja a hannu. Ita ɗin ne kawai ba mu san ko za ta yi rai a cikin yanayin da aka ce tana ciki ba. Tun farawar Yakumba maganar Rufaida take salati a cikin wani irin ruɗaɗɗen yanayi, sai da hawayenta suka soma sauka ba. Take numfashinta yake sama-sama a daskare, muryarta na tsananin rawa ta amsa Yakumbo, sannan ta juya da gudu ita ma a gigice ta nufi hanyar asibiti. Ita kuma Yakumba ta shirya ta wuce can gida domin ta ɗauko Umma Hadiza. Jim kaɗan labari duk ya baza gari cewa wani azzalumin attajiri ya ƙona matar shi murus da wuta sabida kawai don ta gaisa da maƙwabcin shi. Da ke ba a raba bakin mutane da tone-tonen gulma, tuni lamarin irin zaman uƙubar da Murja take yi a gidan mijinta ya soma baza gari. Wasu suna cewa ai dama can sun gaya mata wata rana mijinta ne zai kashe ta, saboda auren dama gaba ɗaya abin kunya ne, babu komai cikin shi face cin mutunci. Mijin Adda Murja mai kuɗi ne, amma ba shi ya hana take fuskantar jarabawar talauci da azaba a wajen shi ba. Tun farko saboda tsabar kyawunta ya ganta ya ce lallai shi zai aure ta. Da ya zo kuma ya ci karo da uba irin ya malam, ya zuba mishi kuɗi iya kuɗi da tulin kayan duniya, sai ya ga tamkar ma kyauta aka ba shi auren Murja. Daga nan sai kuma bai ƙara daraja ta ba. Don a ganinsa kuɗin shi ya aura yake kuma ci. Duk dan abin ya zo ya haɗu da rashin haihuwa, sai wulaƙanci da cin mutunci mai tsanani ya shiga ciki, duka, zagi ga gorin haihuwa. Duk a kanta yake ƙarewa. A cikin wannan uƙubar ta rayuwarta kuma ba ta isa ta fita ko ta kawo ƙara gida ba, don har yau mijinta bai daina aika babanta safan abin duniya ba, ita kuma tana cikin tabbatacciyar azaba a cikin gidansa. Sau tarin yawa ta sha yin yunƙurin guduwa, amma ina, Allah bai yi ba. Adamu ja ita ce ‘yarsa ta farko, duk wani abu na tijara a kanta ya malam ya fara saukarwa. Kullum in tana kuka sai ta tuna cewa Hajiya Mama da Kawu Zaidu tun a lokacin ba ƙaramin ƙoƙari suka yi da su ba da wannan maganar auren, amma banda tashin hankali da damuwa babu abin da ƙoƙarinsu ya haifar. Duba da kanta mahaifinsu ya soma arangama da arziki da kayan duniya, sai ya zamto babu wani mai gaya masa akan maganar nan bare ya ji. A fannin ta kuwa dama can ba ta so auren ba, amma tsabar tsoronsa da suka taso suna yi ya saka ta zaɓi ta ba wa Hajiya Mama kunya kawai, ta danne zuciyarta ta bi bayan mahaifinta da cewa za ta yi masa biyayya.
Kuma ta san hakan da ta ne ya saka duk ƙannenta tun daga kan Rukayya, Jaduwa, Suhan da Rufaida ya zama musu tamkar wajibi ne su ma su yi biyayya ma babansu kuma su yi rayuwa da mijin da ba su zaɓar ma kansu ba. A yanzu da ta gama fahimtar yadda abin yake, haɗe da tsantsar nadamar rayuwarta ya sa take kwana cikin takaicin gurguwar tubali da ta gina wa sauran ƙannenta. Duk damuwarta abu ɗaya ne, ta san da wuya ne in ba irin azaba da uƙubar da take fuskanta a nan ba ne su ma ɗin ita suke ciki, sabida karankaf ɗan kwaɗayin kuɗin da abin duniya ne kawai ake aurar da su. Ita ta soma ganin yadda darajar su yake gushewa a wajen mazajensu da a kullum kallon su suke yi kamar wani kayansu da suka siyo a kasuwa, kwata-kwata ba su da daraja da kima a wajen mazajensu. Don kowa ya san abin da babansu ya fi yin rauni a kai, wato kuɗi. Nadama sosai ta yaranta da bata bi da ta bi ta Hajiya Mama an karɓa musu mutunci tun a farko, ta san da bata zaɓi ta yi tsantsar biyayya ma mahaifinsu ba. Hala da Hajiya Mama da kawunsu su Zaidu za su iya ƙwace mata mutunci da daraja a idanun mijinta, kuma ta san laifinta ne. Da ta soma share wa ya malam hanya ya yi a kanta sannan ya yi a kan sauran ƙannenta. Daga asibiti jikinta duk ya yi baƙi ya ƙone da wuta don babu wani sashi na jikinta da bai ji ɗumin ƙunar wutar ba. Tsabar azabar da take ji sai salati kawai yake fita daga bakinta. Suwan na kanta tsaye bayan na har an saka mata ruwa a gigice Suwan take kuka, zuciyarta cike da mummunan takaici da baƙin ciki da tilin damuwar ganin addansu kamar wata dodon da ba ta da kamannin da za a iya fassara ta da shi. Cikin tsananin azabu Murja ta yi salati ta yi salati sai ta hau neman gafararsu, tana mai tsananin buƙatar son ganin Umma Hadiza a idonta don shauran 'yan uwanta musamman ma Rufaida. Suna cikin haka 'yan sanda suka katse su suka shigo cikin ɗakin don hukuma ta damu tana so ta ji asalin statement ɗin daga bakinta wanda za a yi shari'a da shi. Duk da tsaron da asibitin suka bayar, bai hana wasu tsirarin 'yan jaridar gwamnati shigowa ba. Murja tana cikin ba da labari sai ga Rufaida ta shigo cikin asibitin a rikirkice, sai dai ba a bar ta ta ƙaraso cikin ɗakin ba, daga bakin ƙofa tana jin duk abin da addansu take cewa akan nadamar da ta yi na zaɓar zama a cikin wannan yanayi. Ta ce wa 'yan jarida tana gaya musu labarinta. Gwara ta ce masu da irin labarinta da irin wahalar da ta sha, gwara ka fita uwa duniya da dai ka zaɓi irin wannan auren na cin mutunci. Ba komai ba ne haƙuri ke bayarwa, don haƙuri da biyayya baya maishe da mai rai. Kuka mai taɓa zuciya kawai take yi, ta rasa ta inda za ta aje kanta ta ji sanyi. 'Yan jarida suna neman jin ƙarin bayani sai kawai numfashinta ya ɗauke, ta yi dogon suma wanda ya saka Suwan ɗin ihu ta gigice don ta gama kamar ɗauka kamar mutuwa addanta za ta yi. A rikikice Rufaida ta ture 'yan sandan da ke gadin bakin ƙofar ta shigo tana rusa kuka suka yi kan Murja a tare. Likitoci ne suka kwantar musu da hankali bayan sun duba sun ga da sauran numfashinta. A take suka umarci jami'an hukuma da 'yan jaridu akan su je za su yi aikinsu su ma. Su Suwan ɗin ma fitowa waje da su aka yi. Suwan ta rungume Rufaida a jikinta sun haɗe kansu suna ta kuka. Share mata hawaye Suwan tai tana tambayar ta su Umma. Ciki kuma ta ce mata ai Yakumbo ta je gida domin ta sanar da su. Sosai ta ga Rufaida ta razana, lallashinta ta koma yi sannan a hankalinta ya dawo mata. Ta ce mata ta je gida ta sanar ma su yaya Mufrad da su Hajiya sabida su san halin da suke ciki ko da da wani taimakon gaggawa da za a yi wa addansu. Cikin gamsuwa da hakan Rufaida ta fito a gurguje ta ɗau hanyar gidan. Tana isa sashen Hajiya Mama ta ga wayan babu kowa. Da mugun gudu ta yi sashen Mufrad. Lokacin ya fito daga wanka kenan ya gama shirya kansa tsaf cikin ƙananan kaya. Sanin cewa a kowane lokaci Imad zai iya dawowa su je gidansu su ci abinci.
Wani razanannen bugu ya ji ana yi a bakin ƙofarsa da ya saka shi jin faɗuwar gaba, ya juyo a fusge kuma a mamakance. Da sauri ya nufi ƙofar ɗakin. Fuskarsa a matuƙar ɗaure yana cewa, "Waye ne?" Jin ba a yi magana ba kuma ana ƙara bubbuga ƙofar da yanayin tashin hankali ya sa shi buɗewa. Suna haɗe idanunsu waje guda ya ji gabansa ya mugun tsinkewa, shi kan shi gabansa ya buga da bala'in ƙarfi. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.